Ƙungiyar nan ta Red Cross, asalinta da manufofinta zai ɗauki lokaci, zan sashi a cikin littafin tafsiri insha Allah, zan ma bincike a kai, sai mu zo mu yi bayanin me asalinta da tushenta. Malam, na noma abincin, ka tambayi ake zakka ba. Ka kasa kashi 10, ka kasa amfanin kashi 10, kashi ɗaya shine na Allah. Duk wanda ya yi amfanin gona ya noma shi ya kai buhu 6.5 zuwa 7, daga nan zakkar amfani take, kwano 300 ne zakka. Za ka kasa shi kashi 10, idan da ruwan sama aka shayar da amfanin ka ba da kashi ɗaya. Kun gane? Kamar wanda ya samu buhu 10, zakkarsa buhu ɗaya. Wanda ya samu buhu 100, zakkarsa nawa? Buhu 10. 1 over 10. Ba wahala. To idan kuma mutum noman rani ya yi fa, wannan goman ce in ka kasa amfanin kashi 10 sai ka cire ko? To wannan ka cire sai ka daɗa buga shi kashi huɗu. To kashi ɗaya a cikin hudun nan rubu'ul ushiri ake cewa. To shine ka hakkin Allah. An sauƙaƙa ma saboda noman rani ne, saboda ai ka tada inji, an yi bayan ruwa, ka biya yan wane ne sun zo sun karɓi kuɗin ruwa, an yi waye waye da sauransu. Da haka kashi 1 bisa 10 na ruwan sama. Kashi kamar wannan kashi 10 kuma kashi kashi huɗu, ka ci ɗaya, ka mai da ukun cikin kashi tara, shi kuma wannan na noman rani. Noman rani akwai samu kuma akwai sauƙin zakka. Da haka Allah ya sa ka zama sarkin noma. Muna so mu ji labarin mutane suna noma saboda akwai arziki a cikin noma. Dan kana noma ba yunwa a gidanka. Wallahi da kuɗin banza da kake ta kashewa kana abin da ka je ka ƙauye. Duk wanda ya dan hawa mota nan awa 1 minti 40 yana ɗan shiga ƙauyukan nan zai samu hayar gona. Wallahi malam, ka daure a duk sati ka ware ka hau motar ka ko babur ɗinka ka zo ana ɗan ma noma. Wallahi ɗan abin da zaka ci, shinkafar da zaka ci a shekara da masarar da zaka ci, wallahi ba sai ka siya ba. Akwai sirri a cikin noma. Amma mutanenmu su sun fi son su je shago su kasa, su sa babbar riga ko su je ofis AC ya buge su. Kuma yanzu aikin baya samuwa, kasuwa ba ta samu. Amma ga daji muna da shi a banza. Yanzu fa gona, in kana da gona, yanzu ina da gona ta ni da nake muku magana, na ga dama sau uku nake noman ta. In yi noman damuna, yanzu ina na gama, ina gama yanke shinkafa ta, an zuba alkama a ciki. Alkaman nan tana yin wata ɗaya, biyu, uku, zan yanke ta. Kafin damuna ta zo zan daɗa saka shinkafa ƴan rani, in shuka ta, in ba ta ruwa. Ruwan damuna ya zo ya ɗan dake ta farko farkon damuna, in yanke ta, in daɗa dasa wata duk shekara. In na haɗu da kai a bakin titi ce gafara ka bani guri da Allah na wuce. Yaushe zan tsaya ɓata lokaci? Mu zo mu haɗu a birni gaba ɗaya, mu zo a nan mu ku fita daji ku je ku yi noma. Malam, ka je ka ga, dubi kura dan girman Allah, dubi dajin kuran nan ka ga abin da zai bakanta maka rai. Wai sai ka ga wai inyamuri ya zo daga kudu malam ya yi hayi gonaki yana yin noma nan. Wani ƙauye can da naje muna noma can wajen ɗan bata. Kawai wannan na ugawa da ni. Na cewa ai wani inyamuri ne a Lagos, zuwa ya je haɗa kai da wani aka bashi gonaki, tumatir yake noma da tattasai. Malam, ko ƙwaya ɗaya baya sayarwa a nan. Haka yake loda su a J5 ya loda ya tafi Lagos ya kai. Kawai mu mun zama ma'aikata. Sai dai aikin ƙarfi, ga gona ga daji ana ci. Kuma ƙauyen nan malam ka je ka samu fresh air malam. Wallahi malam, ka ga nomanka, ka yi sha'awa, ka ga ruwa malam, ka ci rogo, ka sha iska malam, ka canja yanayi. Kullum kana ɗan fita ka je ka dawo, akwai alheri a ciki. Kai noman tattasai ko kai noman dankali ko kai noman wane ne, duk kashi na abin nomawa. Masara ga waye da sauransu. Yau ɗin nan da nake gaya muku ina karatu na, wallahi dawa ta ake son suke mu yau ɗin nan. Ka san dawa dai ko? Wallahi ba wai da wasa nake gaya muku ba, duk wanda baya son kaskanci ya fita i nema. Allah, kun ga da kuke gani na, wallahi ka gani a gona ba za ka gane ba. Dan Yi kurin in wuce wallahi. In shuka, in zuba taki, in kai gewaya, in biya kuɗin, in sare, in girbe, in zuba a mota, in kawo gidana, in sussuke, in ajiye. In na gaban da kuɗi in kira da wani, kai yau nawa masara take? Kaza ne, kai baran sayar ba, aje baran sayar. Ƙwarai kuwa, kai yau nawa dawa take? Lokacin da na ga dama na sayar. Kuma in tafi na aikin gwamnati wata yayin karɓi albashi na. Ka gani? Tsaya kana kawo da kanka kaskanci da wani abu sauransu. Kar wani ya yadda ya zauna a bakin titi yana ta wani wanke wando kana goge takalmi, ka fita ka tafi daji. Ka je ka nemo. Ana samun hayar gona, akwai inda ake sayarwa ma. Wani wurin wallahi 150,000 ake yanka wuri. Daji ne a yanka maka bu kana sarewa a hankali ta zama taka. Duk wanda ya ɗanɗana noma baya bari. Kuma ba za ka yi yunwa a gidanka ba wallahi. Tsuntsu su ci ka samu lada, ‘yan ƙauye su sata ka samu lada. Ka tattaro masu kiwo shanu su je su ma su ci nasu ka samu lada. Duk yadda kai da wayanka sai ka ɗebo amfanin nan ka bar shi wani ya mora. Amma mu ce zo yana ta abin nan tashi yana kuka, wallahi jama'a wallahi abinci na ya ƙare, kai ya kake yi? Ka tafi ka je ka nema. Kasala ta kashe mutane. In ma baka da kuɗin noma ka je ka sunkuya ka yi da kanka. Billahi alazim sai in je ƙauye in tare me a ciki, wallahi sai in tare sai na nome gona ta tas da abin da zan ci. To amma ina, an gadar mana kaskanci, an mai da mu muna tumasanci, sai bara sai roƙo. Neman kuɗin ma, neman business ɗin ma duk mun bari ƙabilu ke yi. Yanzu in ka ji harkar neman kuɗi a garin nan da ba mu muke ba, duk inyamurai suke yi, abin zai baka mamaki. Kaya kaza duk da muke sayowa sai ga waye ke odar, wallahi sai ka tarar da mutum ɗaya ne, mutum ɗaya duk Kano. Ba na so na faɗa, in na ga dama zan irga muku. Kun ga abu kaza da kuke siya, wallahi inyamuri wani ne duk gaba ɗaya Najeriya shi ke kawo, kuma ya je har China ya saye kamfanin gabaki ɗaya, ya ce duk wanda izo sai dai a dawo da shi Najeriya zai sara a wajena. Na rantse muku da Allah ɗaya, wallahi haka suke mana. Ƙofofi ne, kayan wuta ne, kayan mota ne, kayan amfani ne, kayan sauti ne, tsummo kara yadiddika ne, atamfofi ne, wane komai. Mu alhazanmu sai tamfatsa gidaje na kecire ne, amma kuma yaran iyamurai ne. Ka fita ka je ƙasar wajen kan babu fa da kowa yana buƙatar sa kawo shi. In an gaya ma wanda yake kawo shi zaka yi mamaki. Kuma a nan sirrin yake, mutum ɗaya sai determining price a ƙasar nan gaba ɗaya. Da kuɗin da mene zuwa China, dala nawa ne kwantina ɗin, dala kaza ce. Haɗa da kai da abokinka in baka da shi, ku yi ƙarfi ku fita. Ku yan Najeriya ne, duk turancin da za a yi kowane airport ne za ku iya yi. In kafa ce ake kama har cinya ma ku za ku iya kamowa. Me a ciki? Amma ka zo ka ga wanda ba kai ba ya zo garinka, duk watan duniya yana shigo da kwantina ta fi 150. Wata kwantina ta fi miliyan 150 a cikinta. Muna nan muna zaune muna kuka muna cewa kaya sun yi tsada. Duk kasuwancin da ake cewa kasuwanci ne, wallahi lazim in kun je kun ga wanda suke kasuwanci za ku san cewa mutanenmu suna baya. Kawai ni dan Allah ya mun a wannan layin nake, wallahi na jan aya da hadisi ne. Allah da ɗan kasuwa ne da sai na ƙure maleji a kasuwanci. Kuma in kun yarda in ajiye karatun nan mu tafi mu je mu je. Amin, Allah ya saka da alkhairi. Bari in bar ku haka, akwai tambaya guda biyu dan in bar ku ku tafi da wannan haushin ku ji zafi. Muna so mu samu musulmi masu kishi, ɗan kasuwa masu nema, dan mu huta da kaskanci da wulakanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.